Bismillahir Rahmanir Rahim. Allon ƙaddara kashi na uku. Shiru gurin ya ɗauka lokacin da muka ƙaraso. Sai nake cikin dogon rigar leshi mai matuƙar kyau da yarari. Ɗinkin fitat ne da ya karɓi jikina, kamar da halitta ta take tana amsa kowane irin kalar kaya. Idan na sa yana min kyau, tamkar domin ni kaɗai aka yi su. Fuska ta sauƙaƙƙiyar kwalliya ne mata mai ɗaukar hankali. Sai fitar da daɗin ƙamshi nake yi kamar ko da yaushe saboda ina matuƙar girmama turare a rayuwata. Kalmar masha Allah ita ce ta fitowa daga bakunan mutane banda mutum ɗaya da ya bi ni da wannan kalan da na saba gani a ko da yaushe daga gare shi. Ya ɗauke kai yana ƙara haɗe fuskarsa a lokacin da yake shiga mota da wani abokinsa yake buɗe masa. Ban wani ɓata lokaci ba ya Nabil ya buɗe min gaban mota na shige. Shi ma zagayawa ya shiga ya rufe. Anisa kuwa ya faru ya ɗauke ta muka nufi wurin dina da na gwammace da ma ban je ba. Na yi nadama zuwa dinan nan da na tsinci tozarci da wulaƙanci daga inda ba zan taɓa iya buɗe ake rama ba. Lokacin da muka isa mun samu an gama tsara komai, amarya da ango kawai ake jiran shigowarsu. Don haka ba wani ɓata lokaci aka shiga da su kamar yadda aka tsara. Fuskar ango babu wata walwala don har ga Allah shi baya son wannan shirman bid'ar. Sosai suke kamanceceniyar ra'ayi da aƙida shi da baba malam. Shi sa ta zo ɗaya. Dan kawai hajjiyarsa da kanta ta roƙe shi akan ya daure ya halatta. Ba wani abu ba ne tunda duk abin da amarya ta shirya bai halatta ba. Bayan da zai yi ne ya zo, bayan ya gama wa Nabil tatas akan ya biyo wa yara suka dinga yin wannan shirman a cewarsa. Bayan shigar ango da amarya tare da rakiyar ƙawaye da abokai har wurin zamanta aka tanada. Bayan shigar ango da amarya tare da rakiyar ƙawaye da abokai har wurin zaman da aka tanada domin su. Mu kuma muna can muna magana ni da ya Nabil a cikin mota. Me yake damun gimbiyar Nabil ne? Cikin tausasawa ya min tambaya yana tsare fuskata da kallo. Kawai gabana ne naje yana faɗuwa Muhib. Na bashi amsa a sanye da na tsinci kaina a ciki. Babu abin da zai faru sai alkhairi. Ki addu'a mu shiga har an fara. To na ce masa kafin ya fita ya buɗe motar na fito. Haka ya kulle sannan ya amshi jaka hannuna muka jera tamkar wasu taurari. Muna shiga Anisa ta raɗa wa MC cewa ga ƙannan ango nan amaranmu na gaba. Aika wa MC kawai sai ya buɗe murya ya shiga koɗa mu na da na hankalin jama'a ya dawo kanmu. Murmushi ya Nabila ke ta saki yayin da ni kuma yaƙe kawai nake ta yi domin bana jin daɗin zuciyata. Ɗagowar da na idanuwa na basu faɗa kan ko ina ba sai cikin na Hamma. Da na ga yana kallon hannayenmu da ke sarƙe da juna ni da ya Nabil. Sai kuma ya mai da kallon kan fuskata yana min wani irin mugun kallo da na fasara shi da na ƙyama. Kaina na ɗauke ina murguɗa masa baki. Shi kuma ya ja ƙwafa yana jin takaicin Nabil a ransa na biyo yarinya yana zubar da girmansa a banza. Wurin zama muka samu muka zauna, ya Nabil na ta min hira daidai na saki jikina. Taro ya ci gaba da gudana, ban samu sakewa ba sai da aka saka waƙar da nake matuƙar so mai taken Ka Tafi da Ni, wacce Zuhura ta hau tare da Isa Ferus Khan. Don haka ban san sanda na fara sakin murmushi ba, na fara bin baitocin waƙar. Ina bi ina kallon Muhib tamkar dama ni na rera waƙar. Shi ma murmushin ya riƙa saki lokacin da na fara rero baitin. Ka tafi da ni zuciyarka ina nan, ka gina so wanda babu a gun nan. Wai yaushe ne za mu wuce gurin nan mu tafi can ni da kai mu mutu tare. Tattausan murmushi kawai yake saki yana bina da kallon ƙauna yana ta gyaɗa kai. Yayin da gaba ɗaya hankalin mutane ya dawo kanmu ana ta ɗaukar bidiyo. Baitin gaba na ɗaura inda yake cewa: Zan so a san yadda kai min, kana kyautata min, Allah ya saka min, waye zai cire min. Daure ni ka bar min, zumar san ka ta yi min. Damuwa kana cire min idan har kana nan. Zan sha wuya idan babu kai a duniya, ni dai sai kai. Kiɗan da ya biyo bayan baitin ne na shiga taka rawata mai kyau da burgewa. Inda ya Nabil ya ɓalla banda ɗin ‘yan dubu-dubu ya fara zuba min yana min liƙi. Gaba ɗaya aka ɗauki tafi da sowa yayin da MC ya ruɗe ya ga kuɗin da ake ta zubawa na ya shiga kwazarani yana ta yabawa. A ɓangaren Hamma kuwa ya cika yayi fam na abin da yake faruwa na rashin kunya da nake zubawa a cewarsa. Wani dagi ina ta rawa a cikin jama'a. Shi kuma Nabil da yake sakare ne da bai sani ba shine ya biya min har da liƙi. Dukan ku za ku karɓi hukunci. Ya faɗa a ofile da har sai da amaryarsa ta jiyo ta kalle shi. Ci gaba ne da rero waƙar nan cikin nishaɗin da hakan ke haifar min. Dan a duniya idan ka ɗauke iyayena da ya Nabil ba abin da ke sa nishaɗi irin rawa da waƙa tamkar ba 'yar malam ba. Shi yasa a wurin aikina na zaɓi wannan ɓangaren. Ɗora ne da baitin da yake cewa: Eh, zuciyata ka kula ta, amma na ɗaya ka riƙe ta. Labaran ka zan rubuta, a idon duniya in karanta. Ka ce da su fa kayi mata dangina ka zan mutunta. Soyayya mu za ta gawurta domin ku ba maƙota. In dai da kai ni ma da ni, in babu kai ni ma babu ni. A nan ma sai da na rawa ta mai kyau sannan na ci gaba da cewa: A'a, ban san me so ba, ban san me ake samu ba, ban san me ciwon sa ba, ban san daɗin sa ba, kuma ban gane ba. Amma da na same ka na gane. Na gane komai naka na daban ne, kai ka nuna min soyayya tun ban gane ba. Ni nake da yakinin tabbas kamar ka ban samu ba. Lalle a so na ga kai fa gwani ne. Abin amin uzuri ne, shigar ka mata daban ce. Gani na abin alfahari ne a ce na zan maka mata, ƙauna ashe tana da daɗi, ƙauna ashe tana da daɗi.
Tare muka dire waƙar da sautin wacce take fita daga cikin lasifika. Tafi sosai jama'a suka ɗauka, ana ta magana akan yadda muka yi matuƙar dacewa da juna. Da acting ɗinmu da ya ɗau hankali, mu kuma muna ta sakin murmushi cikin farin ciki. Ba mu san daga inda ta bullo ba, kuma ta yaya ta kutso inda muke, sai ji muka an ɗauke fuskar ya Nabil da mari ta hagu da dama. Shiru hall ɗin ya ɗauka lokaci ɗaya yayin da na mutuwar tsaye ina kallon wadda ta yi marin. Momin ya Nabil ce a tsaye tana ta huci, sai Aminata a gefenta, sai kanwar momi da yarta budurwa sa'ar Aminata. Me na ce maka akan yarinyar Harira? Na ce me na ce maka akan wannan yarinyar Nabil? A tsawace ta gama maganar tana kallon sa kamar za ta ƙara masa wani duka. Shi kuma kansa a ƙasa, hannunsa dafa da fuskarsa, yana zubar da hawayen bakin cikin abin da momi ta masa a bainan nasi. To bari ka ji, wannan ya zama na farko kuma na ƙarshe da zan kuma maka wannan maganar. Na haramta maka mu'amala da jinin Harira bare aure. Matukar ina numfashi ba zan taɓa haɗa zuri'a da ita ba. Kai ko bana raye ban amince ka aure ta ba, matuƙar kaya hakan ban yafe maka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine kawai abin da yake furtawa yana kuka kamar wani ɗan ƙaramin yaro. Ni kuwa tunda abin ya faru na ƙame a wuri ɗaya ban ƙara motsawa ba. Sai ta furta wannan magana tana shirin juyawa. Ba sai lokacin da tattare rigata ba na kwasa da gudu na bayanta. Na riƙe kafafunta na ce, "Momi, dan Allah kar ki raba ni da ya Nabil. Ki rufa min asiri, wallahi shi kaɗai nake so, da shi kaɗai zan iya rayuwa a duniya." A fusace ta juyo ta fusge kafarta sannan ta ɗauke ni da wasu tagwayen maruka da sai da na ga taurari. Ai sai dai ki mutu domin har abada ba za ki same shi ba. Nabil da tun da ya ga marin da mahaifiyarsa ta yi wa macen da yake tsananin so bayan uwa da 'yar uwarsa a duniya. Rintsa ido ya durƙushe a wurin yana gunsheƙen kukan da yake ta tasowa tun daga ƙasan zuciyarsa. Ganin tana ƙoƙarin tafiya yasa na riƙe ta ina faɗin, "Me laifi na to? Me aibunar zaki hana mallakar juna?" Ƙara ƙwace ƙafarta ta yi sannan ta ce, "Wannan kuma sai ki je ki tambayi uwarki." Tana gama faɗan haka ta fice daga gurin yayin da hayaniya ta ɓarke. Ba a fahimci halin da nake ciki ba, ina ta ƙoƙarin rasa numfashi na. Anisa ce ta fara lura da halin da nake ciki, don haka ta rugo da gudu tana ƙwalla kiran sunana. Da gudu ya Nabil ya zo zai kama ni, ya ji an riƙe hannunsa. Hamma Jabir ne ya ɗaga ni can ya waje da ni yayin da Anisa take take masa baya. Cikin motarsa ya saka ni, Anisa ta shiga, ya ja motar da gudu ya nufi asibiti da ni. Haka dole taro ya watse babu daɗi domin amarya ma ya Shahid ne ya maida ta gida. Asibitin sai ya nufa kai tsaye, inda yana zuwa aka zo da gadon ɗaukar marasa lafiya aka ɗora ta akai aka nufi emergency da ita. Cikin sauri yake ta ƙoƙarin daidaita numfashinta da ke fusga. Cikin ikon Allah suka samu daidaita komai shi da likitocin da suka taimaka masa. Ɗaki na musamman aka kai ta don ta samu isasshen hutu. Sai a lokacin ya sauke ajiyar zuciya ya fito ya ce da Anisa, "Ki kula da ita, zan je gida na dawo." "To Hamma," ta faɗa tana goge fuskarta. Motar sai ya shiga ya ja. Kai tsaye gidansu ya nufa inda ya samu an yi cirko-cirko ana ta maida abin da ya faru. Bai kula kowa ba ya wuce wurin Ammi da suke ta yin kuka ya ce, "Kwantar da hankalinki Ammi, ba wani babban abu ba ne. Ta samu attack ne amma yanzu komai normal, tana baccinta, Anisa na wurinta." Godiya sosai ta masa kafin ta ce, "Bari in shirya sai in je wurinta." "Ok," kawai ya faɗa kafin ya wuce sashen mama. A bedroom ɗinta ya same ta, ta gama shiryawa za ta yi bacci. "Barka da dare Hajiya," ya faɗa yana zama a ƙasan kafet kusa da ƙafafunta. Amsa ta kafin ta masa tambayar, "Ya aka ka tafi kamar matarka ba kai ta gidanta ba?" Kansa a ƙasa ya mata bayanin abin da ya faru. "To Allah ya kyauta, sai ka tashi ku wuce, tana can ɗakin Zainaba." "To Hajiya," kawai ya faɗa ya miƙe yana mata sallama ya nufi ɗakin da zai same ta. Zainaba ce ta buɗe masa lokacin da ya ƙwanƙwasa ƙofar. "Ki rako ta, ina jiran ku a mota." Kawai haka ya faɗa ya juya ya fice. Ko mata ta samu Kalisar da ta fito daga bayi. "Anti Kalisat, Hamma ya ce na raka ki, yana jiran ki." "Okay," ta faɗa tana miƙewa ta gyara mayafinta suka fice. A mota suka same shi yana jiran su. Gaba ya buɗe mata ta shiga, ya rufe ya ja mota suka wuce gida. Gidansa yana fara ita kai tsaye a matuƙar gaji. Ga wannan hayaniyar ta ɓata masa rai sosai. Kamar da Amma ta faɗa, cikin hanzari ta kintsa ta fito ta wa direba magana akan ya kai ta asibitin da take. Duk wani abin da ake yi su baba malam ba sani ba. Sai da Amma za ta wuce asibitin ta biya ta faɗa musu cewa Hannan ce asibiti, a can za ta kwana. "Subhanallah, me yasa maman nawa?" Ba malam ya faɗa fuskarsa da alamun damuwa. "Ban san takamaiman abin da ya faru ba malam. Da wurin bikin nan ne ta samu attack, shine yayansu ya wuce da ita asibiti." Ta da faɗa masa gaskiyar abin da ya faru tunda ta san koma me a wannan lokacin dole za a kawo ƙarshen wannan al'amarin. Har ɗakin da take wata nurse ta raka ta saboda sanin wace ce ita a wurin wadda aka kwantar ɗin. Ɗaya ce daga cikin ahalin mai asibitin, saboda dama duk sanda ciwon nata ya motsa nan ake kawo ta. Bacci take ta yi har lokacin, da haka Amin ta zauna kusa da ita tana shafa fuskarta da ta yi fayau. Anisa ta kalla ta ce, "Sanda ƙoƙari Anisa, Allah ya ƙara muku danƙon zumunci." "Amin Ami, ayi wa kai ne, fatan mu Allah ya bata lafiya ya kuma sauƙaƙa al'amarin." "Amin." Ami ta faɗa tana jingina bayanta jikin bango. Amma wai Ammi, me yasa mummy ta faɗi waɗannan maganganun ne? Cewa fa ta yi har abada ba za ta bari ta auri Nabil ba.
Ta ƙarasa magana cikin damuwa da halin da 'yar uwarta kuma ƙawarta ta shiga idan aka raba ta da Nabil. Saboda ita shaida ce akan zazzafar soyayya da suke wa juna. Numfashi amma ta sauke, ta dubi fuskar Hanan take ta sauke numfashi a hankali ta ce, "Wani shuɗaɗɗen al'amari ne da ya faru a tsakaninmu, shine take riƙe da shi har yanzu." Amma wani irin al'amari ne haka da zai sa ta shiga tsakanin farin cikin ɗanta da abin da ya fi so? Anisa ta faɗa da mamaki. Ba za ki gane ba ne. Kawai ki bar zancen haka. Amma ta faɗa da alamun koma me ta tuna ya canza yanayinta. Shikenan Ammi, cewar Anisa. Ki zo ki kwanta tun da gadon zai ishe ku. To, amma ke kuma fa? Ke dai kawai ki kwanta, ni ba kwanciya zan yi ba. Kwanciya ku ta je ta kusa da Hanan yadda ba za ta takura mata ba. Tana ta 'yan sake-saken cewa wannan wani irin abu ne da ya shiga tsakanin Momi da Ammi, da har ya haifar da rashin jituwa a tsakaninsu haka. Duk da ta lura cewa Momi ce take riƙe da Amma a ranta. Ita ke nuna mata tsana ƙarara ita da ‘yarta ƙwaya ɗaya, tunda har kowa da ke cikin familin ya fahimci haka. Ita amma mace ce mai mutunci da san mutane. Kowa nata ne a dangi, sannan ga kyauta domin abin hannunta bai tsone mata ido ba. Wannan yana ɗaya daga cikin ɗabi'arta mai kyau da Hanan ta gada. Domin duk rashin mutuncinta to ba ta da rowa. Ko me ka gani a wurinta da ka nuna kana so to za ta baka shi ba tare da damuwar komai ba. Tana ta wannan tunanin amma ta shiga toilet ta ɗauro alwala. Ta zo ta shimfiɗa sallah ta zo da ita a cikin kayansu. Ta fara nafulfuli. Tun tana kallon ta har barci ya ɗauke ta. Ammi kuwa bayan ta gama sallolinta ta yi addu'a sosai, ta roƙi Allah ya ba ta lafiya. Ya sauƙaƙa mata wannan soyayya da ta sa a ranta. Ya mata zaɓi da abin da ya fi alkhairi a rayuwarta. Ya kare ta da dukkan sharrin mai sharri. A nan ta kwanta saman da dumarta, bacci ya ɗauke ta. Sai asuba ta farka ta tashi Anisa ta yi sallah. Washe gari ƙarfe 8 na safe Hanan ta farka. Akan idon Ammi da ke lazumi da kanta a hannunta. Anisa kuma ta je gida ta yi wanka ta shirya. Matsowa Amma ta taimaka mata ta tashi zaune. Sannu, ya jikin naki? Amma ta tambaya tana sa mata fulo a bayanta. Da sauƙi Ammi, ina ya Nabil? Fuska Amma sai da ta canza jin abin da ta faɗa daga tashinta. Wannan ƙadararriyar soyayya Allah ya sauƙa miki Hanan. Amma ta faɗa a cikin zuciyarta. A zahiri kuma sai ta ce mata yana gida lafiyarsa ƙalau. Ta haɗa mata har da amsar tambayarta da ta san za ta iya biyo baya. Kamar ko ta shiga zuciyarta. Da abin da za ta tambaya kenan don ta san ko ina yake baya cikin nutsuwa saboda abin da ya faru. Taimaka min amma ta yi na miƙe na shiga toilet ɗin da ke cikin ɗakin. A gyara yake tsaf saboda ba daɗe da shigowa aka wanke shi ba. Wanka ne na ɗaura alwala na fito jikina ba ƙarfi. Kayan da amma ta zo min da su doguwar riga ce mara nauyi na saka. Na ajiye uniform ɗin asibitin da na cire kafin na zo na fara salolin da suke kaina. Amma ta miƙo min shayin da ta gama haɗa min mai kauri. Sosai na fara sha a hankali. Ba ma ya sa mama ta haɗa breakfast mai kyau kice a ba su Anti Zainab su kawo min. Lokacin da suka zo ina bacci, dan haka suka gaida Ammi suka yi mata ya mai jiki suka wuce ba su zauna ba. Ina cikin kurɓar shayin kaɗan kaɗan Ammi ta miƙo min fatan dankalin Turawa da ya ji kifi da kayan haɗi sai ƙamshi yake yi. Maza ki ci wannan zai taimaka miki ki samu ƙarfin jikinki. Shayin na ƙarasa shanyewa sannan na miƙa hannu na jawo plate ɗin. Ina cakala abincin a hankali. Dama yaya lafiyar kura? Ammi ta faɗa tana kallon yadda nake cin abincin. Ƙofar aka murɗa don muka mai da hankalinmu kan ƙofar. Hamma Jabir ne ya bayyana a lokacin da ƙofar ta buɗe. Sai yake cikin shadda grey color ɗinkin zamani. Ya yi matuƙar kyau a cikin shaddar. Bai saka hula ba saboda bai damu da sakawa ba. Rufaffun takalma ne a ƙafarsa baƙaƙi, sai agogon fata baƙi da ya ɗaura a hannunsa. Sanyin ƙamshi ne ke tashi a jikinsa, ya fito a angonsa sak. In dai maganar wanka ake yi, Hamma Jabir gwani ne a wannan fannin. In dai zancen gaskiya ake yi, ga kyau ga kwarjini, amma duk da haka baya burge ni ko kaɗan. Duka a cikin sakanni na masa wannan kallon na ɗauke kaina, dan bana buƙatar ganin wannan kallon ƙyamar da tsana da yake min. Shi ma kallon sakanni ya mata ya ɗauke kai sannan ya ƙarasa shigowa. Salon baba malam da na ji ne yasa na ɗago kaina ina amsawa. Kujeru yasa aka ƙaro aka aje musu suka zauna. Duka iyayen huɗu ne, wato Alhaji Babba, Abba, Dadi da Baba Malam. Sai kuma Hamma Jabir da suka haɗu da shi a harabar asibitin suka shigo tare. Gaishe su na gaba ɗaya suka amsa min da kulawa tare da tambayar jikina. Alhamdulillah, na faɗa ina komawa na kwanta. Sun an jima kafin suka yi masa sallama. Hamma Jabir ya ce an jima za a iya sallama ta idan aka gama min abin da ya rage. Fita suka zai musu rakiya. Alhaji Babba ya ce, "Mu je ofishinka, ina son jin cikakken bayani akan abin da ke damun mamana." To Alhaji, bismillah. Ya faɗa yana nuna masa hanya suka wuce ya bi bayan su zuwa ƙawataccen ofishin nasa. Tsawai same shi an goge ko ina sai tashin ƙamshi yake yi. Komai yayi kamar yadda yake buƙata. Wurin zama ya nuna musu suka zauna a saman dogo kujerar da ke can baya wacce aka saka domin hutawa. Zama ya shima akan kujerarsa. Ya jawo fayil ɗinta ya rubutu kafin ya rufe ya fuskance su ya fara bayani kamar haka. Da farko dai ga baki ɗayan mu mun san cewa Safiya tana fama da ciwon asma tun tana ƙarama. Duk mun sani, Abba ya bashi amsa. Ina ga ya kamata a yi bayanin nan a gaban Ammi saboda ta fi kusanci da ita. Za ta riƙa ɗora ta akan shawarar da zan faɗa mata da kula da yanayinta. Eh kuma haka ne, bari a kira ta. Ba malam ya faɗa yana zaro wayarsa aljihu ya danna kiran Ammi. Mintuna kaɗan sai ga ta ƙaraso.
Wuri ta samu ta zauna, sannan ya ci gaba da cewa, da farko ya kamata mu san menene asma. Ciwon numfashi na dogon lokaci wanda ke lalata hanyoyin huhu shine asma. Numfashi ya zama ƙalubale ga wanda abin ya shafa saboda kumburi ko kuntatuwar iska. Lokacin da wasu abubuwan motsa jiki suke motsa waɗannan maƙarƙashiyar hanyoyin iskar, za su iya zama masu raɗaɗi ko kuma takurawa, suna haifar da wuce gona da iri. Wannan yana haifar da huci, tari, ƙarancin numfashi da makamancin haka. Waɗannan alamu ne na asma na yau da kullum. Numfashi ya saukar kafin ya ci gaba da cewa, asma na iya tasowa a kowane irin zamani. Yayin da cutar asma takan fara farawa tun kana ƙuruciya, to tana iya tasowa a kowane irin zamani. Asma tana iya tasowa ba sabon abu ba ne. Wasu mutanen da ba su da al'amuran numfashi na baya na iya fuskantar alamun asma babu zato babu tsammani. Don mayar da martani ga abubuwan da ke haifar da allergies, cututtuka ko kuma abubuwan muhalli. Saurarawa ya kafin ya ce, kamar dai ita dama mun san cewa tashinta lokaci zuwa lokaci ne. Alhaji Babba ne ya ce, to wai babu maganin za a yi mata amfani da shi ne ta warke gaba ɗaya? Dan muskutawa ya kafin ya ce, abubuwan da ke haifar da asma ya bambanta daga mutum zuwa mutum. Abubuwan da ke jawo hankali sun haɗa da yanayin numfashi, iska mai sanyi, hayaƙin taba, ƙura, daudar dabbobi, gurɓataccen iska da sauransu. Ganewa da kawar da waɗannan abubuwan da ke haifar da cutar na da muhimmanci don sarrafa asma. Har yanzu kai mana bayanin magani ba. Eh, zan yi insha Allah. To muna sauraron ka. Duk da yake babu maganin asma da yanayin da ake sarrafa shi sosai, yawanci ya ƙunshi nau'ikan magunguna guda biyu ne. Magunguna masu sarrafuwa. Ana ɗaukar waɗannan akai-akai don hana bayyanuwar cuta da rage kumburin iska. Sun haɗa da inhaled corticosteroid da beta agonist masu tsayi. Magungunan reliever. Ana amfani da waɗannan kamar yadda ake buƙata yayin harin asma don ba da taimakon gaggawa ta hanyar shaƙatawa tsokoki na iska. Beta agonist masu gajeriyar aiki su ne magunguna na yau da kullum. Haka ne, amma tana amfani da inhaler, cewar Daɗi. To yanzu me ya silar tashin ciwon? Ya kuma tambaya. Ta kasa shakan numfashi ne yadda ya kamata, shi yasa ta samu attack. Bani sosai ya musu kafin suka mai sallama suka wuce. Akan cewa idan komai ya lafa za a yi zama, Hajji ta buƙaci hakan. Shi kuma ɗakin suka koma tare da Ami don ƙara duba ta. Bacci suka samu tana yi, Anisa da su Asiya na zaune suna ta hira kaɗan kaɗan. Yanayin fitar numfashinta ya duba ya ce, komai normal, in ta tashi za a iya sallamar ta. Godiya sosai Ami ta ce masa, ya kamata ka koma gida, ka bar yarinya ga bakunta. Ba komai Ami, bari mu mai da ko gida. Su Zainaba na can tare da ita. Albarka ta sa masa ya fice a ɗakin ya koma ofishinsa. Ban farka ba sai kusan azahar, don haka ina tashi Asiya ta kira shi ya zo ya ƙara duba ni. Fuskar nan tasa a haɗe babu alamar fara'a ya ce, ku same ni a mota ko kuma ku kwaso kayan. Ya faɗa yana kallon sa Anisa. Kayayyakin amma ta ƙarasa haɗawa ta ba su kai gaba, sannan ta taimaka min na sako daga gadon. Hijabin da ta zo min da shi na saka, muka fice daga ɗakin zuwa motarsa. Tunanin halin da ya Nabil yake ciki kawai nake a raina. Na matsi mu ƙarasa gida, nemi wayata in kira shi. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ni ce taku Sa'a Isa.